Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba, kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana sona?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Me yake damun ki ne Maimuna? Wannan ina hauka ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir?
Wata irin tafiya ce mai kama da ribar kafa, wai da kura ta tsinci kwado.
Ɗingishi kuma
Idan ka ji labarinsa, kai ka san irin likitocin nan ne da suka ja da Ahmadun Gaya. Tun da gadai ilimin, amma babu natsuwa. Likita, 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 likita.
Maimuna! Maimuna! Me ya same ki? Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita daga kamfanin Ajifafa Movie Ton Nigeria Limited.
A nan fa na ga jariri ba.
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljanu suka shafe shi? In mara kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu, ni na ji mai na ji fa.
Ke da nace ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da haka?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe.
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare. Kai?
Rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare a nan ka ce mana rana.
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Likita. Shiryawa Abdullahi Ajifafa, jagoran shiri Yazid D. Ajifafa, ɗaukar nauyi Abdullahi Ajifafa, ba da umarni Ibrahim Bala.
Ni na san abin da yake damun ka, saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damun ka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ko kunya ba kya ji.
Amma ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi.
Tsohuwar karuwa, tatacciya.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane.
Nuna, abin jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba ta gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
Likita, likita.
Dukkaninmu matasa ne wanda burinmu bai wuce mu samu abin duniya ba ta kowace hanya.
Duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa.
Amma jahilci da ƙuruciya sun sa mun fantsama ƙungurmin daji
Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa.
don neman wani tarin zinare wanda ba mu da tabbas a kansa.
Wai har yanzu Ustaz ɗin nan fa sallan ne yake bai bacci ba fa.
Waye ne? Waye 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 waye? Waye ne? Waye ne? Me yake faruwa? Waye ne? Me yake faruwa?
Me yake faruwa ne?
Me yake faruwa?
Babu wanda zai ba mu labarin abin da ya faru in ba Ustaz ba.
Ina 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 ina.
Assalamu alaikum.
Na Ustaz.
Me yake faruwa ƴan uwa?
Babu san me yake faruwa ba. Sai ba ka ƙara abin da yake faruwa ba ne ba.
Ni abin da zan iya cewa a wannan dare, ina cikin raka'a ta biyu sai na ji kamar an daki kwano kazam! Haka dai kamar in jinkirta sai na ci gaba da ibada. Abin da zan iya cewa na samu ji a wannan dare kenan.
Ba dai wani abu da za a kawo mana wani abu dai zai
To ko aljanu ne?
Muna bacci.
Allah ko ma aljanu ne, ai Allah zai mana maganin
Mun san fasata aka yi mana fa a gurin nan fa kwanan baya, sannan yanzu ma a zo a ce cikin dare ma ba za a ƙyale mu ba.
Ya aka yi ne? To ka gani ko?
Me yake faruwa yau?
Ya ne? Daga ina kuwa? Wa bai kuwa?
Menene yake Kamar ya kana gani fa jiya aka sata a gidan nan kawai sai mu ba kayan mu wasu rere.
Me yake faruwa? Anan dai kana da gaskiya,
Ku yi haƙuri da Allah. Waɗannan mutanen ‘yan uwanmu ne, saboda haka mu yi wa juna kyakkyawan zato, mu yi haƙuri, ko ma me Ubangiji Allah zai mana maganinsa. Saboda haka ba wani abu da ya fi ƙarfin Allah, ku yi haƙuri. Allah ya kiyaye mu je mu kwanta duk ko ma mene Ubangiji zai mana maganinsa. Allah zai bayyana.
Ba matsala,
Babu komai, Allah zai bayyana ko ma mene. Mu yi wa juna kyakkyawan zato, a je a kwanta, a je a kwanta.
A dai rinka addu'a in za a kwanta.
Kwanta kawai.
Duba fa ku ga ƙarfe 3:30 amma a ce har yanzu bai tashi ba, me yake faruwa ne?
Ko ya mutu. Wani irin mutuwa? Ga mutum yana motsi, yana numfashi, baka ga kirjinsa ba?
Kun ga da Allah, kar mu tsaya muna cece ku ci. Fatan mu dan uwanmu ya samu lafiya. Ya za a samu mushi lafiya? Shine saboda haka muna buƙatar gudunmawar kowa a cikinmu. Wannan shine magana.
Tunda taimakon kowa kuke nema, ba komai ya sha ba ce kayan maye. Ku tashi ku bashi abu mai zaƙi zai tashi kawai.
Kun ga in dai za ku yi tunani haka magana ku take. Karamakallahu. Ka san kowa akwai irin gogewarsa, shi tasa kalar buzu kenan.
To yarinya kin zo da kyakkyawan nazari. Dole mu samu sukari. Domin wannan abu ne na alfahari. Allah ya saka miki da alkhairi. Haka za a yi subi, a samu sukari. Allah ya saka miki da alkhairi.
Jama'a, ya tashi. Ya tashi. Ya tashi.
Assalamu alaikum.
Ya tashi.
Alhamdulillah. Sannu. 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 Bismillah. Sannu.
A ina nake?
A'a,
Yana
Me ya faru?
koma koma ka kwanta.
buƙatar jiki. Alhamdulillah. Sannu. Allah ya ba da lafiya. Sannu.
You excuse me. Don't disturb him, please. Ya kun zo kuna mutum by force. Tun ya huta iya baccinsa wajen 24 hours or 48 hours. Kun zo kuna disturbing nashi, ba kyau. Kowa ya ware.
Wannan wace irin magana kake yi?
Ke kan kifa miki mari.
Ha? To ka ce mutum ya zo na yana baccin awa 20, ka ce yana kwance yana baccin hutu.
Ke ciki.
Hannuna akwai da Allah da Allah ku dakata. Babban burin mu dama ya samu lafiya kuma Allah ya bashi. Saboda haka mu bar Aliji ya kwanta ya huta kuma kowa ya je ya yi abun nan ɗinsa. A bar shi ya huta da Allah, mu tashi da Allah. Sufi mu tashi.
Aka saba kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo ɗauki ga Mina can ba ta da lafiya.
Nan me yake damun ki?
Sannu.
Bayan nan sai ina kuma? Babu wani guri da yake miki ciwo?
To kin sha magani kuwa? Allah so.
Masha Allah. Kula da ita, zan je in kawo mata magani. Insha Allah.
Bari a je a kawo miki magani sai Allah so.
Allah ya baki lafiya. Allah ya so. Kai baka fahimta da baccin nan naka ba ne.
A'a, wannan aya bayan kuɗi. Abincin da muka ba Ustaz shi ya ci. To ta yaya aka yi? Wannan shi ne abin. Amma duk yadda za a yi yau za mu gani. Ka gane?
Kun ga fa, ba fa zai yiwu ba, ba za fa a mai da mu kamar wasu 'yan aiki ba. Da kai kun riga kun san duk abin da namiji mace za ta iya yi. Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi. Ba zai yiwu ba mu ringa girki a gidan nan kamar wasu 'yan boye. Ba zai yiwu ba, dan ba zan iya ba ni, ba zan iya ba.
Gaskiya ne, dan ba zai yiwu ba kura da duka zan ya kwashe.
A'a to dan an samu gwal ɗin nan ba mu kaɗai za ba za a yi gaba ɗaya ba. Ni fa ba ruwa. I'm here to earn money to further my education in London.
Mun ku da Allah can. Tsoro ki wa ƙaryan turanci. To ki sani wallahi duk abin da muka samu babu ke a ciki. A'a ni ba ku tsaya. Abin fa da ta faɗa fa gaskiya ne. Ni dai burina an samu kuɗin nan in sha kodin in hau mota kawai. Lallai.
Ma wallahi ai rainin hankali ne yaran nan.
Mugun maye. Ko ku kai tunda ku ba ku san ciwon kanku ba.
Allah ya kiyaye gaba.
Ba yadda za a yi bacci ya ɗauke ka mai nauyi haka. Wato ka san me? Saboda na fuskanci ku ne ke gun gaba ɗaya a harkar. Saboda ka san me ya faru ne? Ka san cewa masu zuba abinci. Duk lokacin da za a ba da abinci idan za ka ankara sai nashi ya fi na kowa yawa. To kamar yadda Ustaz ɗin da ya ba dan ba ai an ce wai ya jagorance mu ba wai yana nufin ba ne ya fi mu komai a wancan. Ko ba gaskiya ba ne. Kuma mu abincin nan shi ya fi mu ƙoshi. A ganin shi dan dare ko ba haka ba ne. Sannan suna zuba mai abincin kawai sai na kewaye. Ina kewayewa sai na sauke mai na sai na gana shi. To ka je da ake.
Da Allah san banza ne ya kai ka. Ka gane ba ɓoye ɓoye, mu ne muka yi aiki a kan aiki. Ko aiki aikin mu ne kawai ka zo ka faɗa mana shi.
To ai ban sani ba.
Shirin mu a nan shine za mu ɗauke jakar Abbas mu yi tafiyar domin ba mu ga ranar barin wurin nan ba.
Gaskiya idan aka ce bai masa ai wahala za a yi gaskiya ba zai.
Don haka tun da mun ga kai ma ɗan hannu ne, za mu saka ka a cikin tsarin.
To a wannan dogon da tunda da ana zaune. Kaga dai sai mu sanya za a yi kowa ya fita da kuɗin shi ko ba haka ba ne? Shi ne kawai normal.
Gaskiya fa akwai matsala. Ya kamata mu san ma menene dalilin da ya zaunar da mu a wannan gida. Kullum sai karo muke da matsaloli. Wannan in ta zo, wadda za ta zo ta fita. Gaskiya matsalolin nan sun yawa ko ba ƙauta, ya kamata fa mu san menene ma dalilin da ya zaunar da mu.
Duk ma ba wannan ba. Abin da ya kamace mu shine ya kamata a ce mu san me muka zo yi nan gurin domin mu tashi mu tunkari abin da muke nema. Amma ba wannan zaman ba. Haba da Allah.
Wai ku tsaya. Ni fa tun da aka zo gurin nan ban ce komai ba. Kallon ku kawai nake yi. Shi yasa na biyo ku nan gurin saboda in san me abin yi. Na gaji, na gaji kawai me abin da ya kawo mu gurin nan.
To ƴan uwa ai ban da abunku wannan gurin fa ba haka kawai muke zaune ba. Muna jiran umarni ne.
To a kira su mana, ka kira su a waya saboda mu san wane yanayin ake ciki.
Abdullah.
Ustaz, kaga duk yacce za a yi ya kamata a yi saboda gwara mu bar gurin nan, idan kuma nan muka zo gwara ka gaya mana tun kafin ragowar su sani mu ɗiba abin da za mu ɗiba, abin da ya ragowa su ma su samu. Amma mun zo mun tsibire a guri ɗaya, guzurin mu ya ƙare, an kawo mana abinci ma ya ƙare, to so kake kuma mu fara kwana da yunwa?
To banda abunka ɗan uwa, ku fa kun fi su bi ka fi kowa sanin wannan abun fa. Wannan gurin babu network. Babu network. Haka muke daburawa to mu bari in muka riski dogon dutse sai in hau in ga yadda za a yi. Amma wannan lamari ku fa kun ba network ya aka yi haba da Allah.
Nan
Ku ko ya san a yanda.
Salamu alaikum ‘yan uwa. Ba mu da wani wayo ko dabara da za mu samu hanyar da za mu yi magana da su. A yanda na fuskanci wannan lamari, sai sun ga dama za su yi magana da mu shine suke sakan mana hanyar mu magana. Amma ga saƙo ya shigo a yanzu. Insha Allahu Allah sa ku ji alkhairi. Wannan lamari ya zo mana. Mun ji cewa sun turo jirgi za mu tafi ku bar wannan guri.
Ba da daɗewa. Sai dai wani abu guda ɗaya. Wallahi wannan jakata wanda take ɗauke da taswirar abubuwan da za mu tarar mu je, ni dai na neme ta.
To, wannan shi ne ba mu damar yadda za mu ga mugun duka.
Ba wai magana
Yes, of course.
Magana ce ta general nake ma gaba ɗaya, ka gane a duk wanda ya san ya ɗauke ta.
Ga duniyar matasa, duniyar matasa.
Nuna mun shi. Fara lissafi da Ba ne ma kama da malam ka ƙasa na.
Kaga malam. To amma wannan abin ai ba abin da ya kamata kuma mu zo ne muna Abin da ya kamata mu je tun da kayan mu waje ɗaya suke.
Me ya kamata mu yi?
A je a bincika kayan kowa, in ma a cikin wani ne ya ɗauka za a gani. Ko ba haka ba ne? Abin da kawai muke gani ya ba. Kawai shi kenan, a je kawai a bincike.
Shikenan, mu je.
Kawai a je a duba daga can an kama hukuma.
Masha Allah. Wannan guzuri ya zo da lambobi daga ɗaya zuwa ƙarshen lambar mu da muka ɗauka. Saboda haka dubi. Masha Allah. Wannan da alƙawari da aka yi mana.
Duniyar matasa, burin duniyar matasa.
Alƙawari da aka yi mana.
Duniyar matasa.
Ai na fi sa
Ya ka kama na.
Tun mu ba mu
karɓa ba sai ke.
Kai ma kai na haka.
A kake haka ne.
A yi haƙuri, a yi haƙuri da juna. A yi haƙuri da juna.
Ba fa wawa za ku mana ba irin
Kowa da lambarsa.
Ustaz, miƙa mun.
Duk wanda ya karɓa.
Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa.
Ba ƙari ne.
Wannan ita ma a saman a ƙasan dutsen aka ɗauko ta.
Kuɗi ne da za mu tafi, ai sun yi alƙawari na kowa za a bashi kuɗi.
A ƙarƙashin dutsen aka ɗebo su.
A aiko wasu.
Kai.
Super Eagles ta yanzu, billahi lazi illa huwa, ta fita da mugun kyau. Ba na ba ma haɗi.
Abin da yanzu bal ɗin FIFA ta gama musu komai.
So kake ka ji hujja yanzu?
Menene hujjar ka?
Dakata, ku dakata. Ni wannan abubuwan duk ban san makarin su dan ba kallo nake. Amma kai mai hujja?
Hujja ta yanzu wannan shekarar mun zo da atakoki. Wingers, ana da labarin wani mai kasa?
Ina da labari.
Wato Ahmad Musa. Kana da labarin nawa ya ci last week wasan mu?
Gaskiya ban sani ba dan ba kallo nake.
Me yake bai gani?
Ana gaya ma biyu ya ci, amma biyun abin da nake so ka gane FIFA ta gama musu duk abin da ya kamata ya musu.
Gaskiya ya kamata a ce malamai su ci gaba da ƙoƙari wajen gaya wa mutane addini. Saboda ilimi da kake gani yana da matuƙar muhimmanci musamman ma na addini. Amma sai nake mamaki wasu za kamar babu ruwansu da neman sa, musamman ma matasa.
Ai malam Sudu ba haka ba ne. Shi ilimi ai ilimi ne. Yanzu mu ɗauka wannan Alƙur'ani, wannan Hisnul Muslim, dukkan wasu addu'o'i ne da ma'aikin Allah ya kasance ne a rayuwarsa. In ka duba za ka ga waɗannan addu'o'i suna cikin Alƙur'ani. Kaga ilimi ne ya sa aka tato su, aka ce bari a keɓance su a haka, sai suka samu suna Hisnul Muslim. Ka gani akwai na safe, akwai na yamma, akwai addu'ar shiga banɗaki da makamantan haka.
Duka dai addu'o'i an tattara a ciki.
Doki ne nake nuna ma ta mota nake so in siya irin wacce kanta compatible ɗin wacce kanta abu ɗaya yake a nan.
A gane ta
To wani gayan ne ya siya a unguwarmu nake nuna ma kai ka gan shi Alaji. So nake in bashi wuta.
Ni kuma ka san me nake so mutumina? Ai harkar nan mutumina tana tabbata bayi mashin irin na gudun nan.
Kai ka dawo motsa ne ga wanda zaka fimfo Alaji. A'a kowa iga a.
Ya ne? Polo polo ya ne ya ne.
Ina abin da ce kana ta kusa ke.
Wallahi tallahi ina dan shawagi ka san kai ina gaya ma bayi ɗin nan Alaji.
Kai ina mai zancen mota a dawo mota Alaji. Nake nuna ma motar da ka buɗe.
Ana gaya ma bike Alaji shi ake ƴaƴan shugabannin ƙasa da
kana wani kana wani magana akan bike. Ga dokin Argentina wanda in ka kure shi ya fi bike gudu.
Dokin ne zai fi bike gudu? Amma makaryaci ne. Doki ne zai fi bike gudu? Ku yarda da ni ba. Me hujjarka?
Ni nake da hujja. Mota tana da maleji ko ba ta da maleji? Bike yana da maleji?
Na musamman
dokin Argentina bai da maleji.
Ai da Allah wannan buga mana aiki da Allah kai.
Kai a abin da kake. Wai kai ka san waƙa kuwa?
Na gama
Yanzu aka gama. Labari fa yanzu idan na zauna nan sai in gaya ma magana jari daga nan zuwa nan. Ko ba haka ba ne?
Ka fara shi.
Yanzu ma maganar da kake labari Amma kai
Allah dan tsaya, Aliji. Allah dan tsaya.
Eh, kai ka taɓa jin waƙar da ba ta da lafiya?
Nake cewa ko abin da nake so in sani, kai me hujjarka na cewa waƙa ta fi rubutu?
Alhamdulillah. Babba na farko duk waƙar da za ka ji
Ni nake son ka gaya mun.
Ina jin eh ai da kai da shi nake gaya. Duk waƙar da zaka ji an sa ta an siyo ta zama waƙa. Na farko za ka ji akwai lafiya. Sannan kuma akwai abin da take wani akwai abin da waƙar take magana.
Duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa.
Hey, Ali G on the microphone. Ah, J Blaze.
Yo, so man, Ali G on this one. DJ Make on the beat.
Oh, na, na. Komai yayi daidai.
Yayi daidai.
Komai yayi daidai.
Yayi daidai.
I the killer be sure that I go. The money I spend on my own. I thank my heavens for the love, and the blessing is from the above. That's why I say,
Yayi daidai.
Yo, Ubangiji ya baku mu samu da lafiya, sannan ya bar mu da ranmu. Kun san da garin wasu gwara garin mu, mun cinye ta dan ba maza a gaban mu. Taka gaba ki juya da baya, yan mata ki rawan ki yau babu sanya. DJ Meku ka ba mu kiɗa mana, tsofaffi ma sai su taka rawan mana. A yau kun yi gamo da katar waƙan alaji ne wanda babu ashar. Roll West Alimi with the rest, amma ba ni nan ba baki da case. Mi rayuwa wanda ba kashe sauro, kowa shautin yake da babba da yaro. In na burge ku ku yi mana tafi, amma kar ku bani abinci a murfi.
Komai yayi daidai. Yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the kill every show that I go. The money I spend on my own. I thank my fans for the love, and the blessing is from the above. That's why I say. Yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the kill every show that I go. The money I spend on my own. I thank my fans for the love, and the blessing is from the above.
Yo, salon kiɗan da babu kalangu, sannan ana rawan shi sako da lungu. Ya raba na ka sanya mu dace, su zo su liƙa 'yan kuɗin su mu kwashe. Ga alaji na DJ Meku, dole na gaida Kabiru Teku. Nura Bello ka iya taku, dole na sanya yanaku yanaku. Gaisuwa a gare ki Nabila Rano, Hauwa Suleiman ke na gano, Aziza ko ta dan hoda, Unifikin da Mala a Honda, Bangis da Sagir mai yadi, Mu'azzam Badaru suna ta faɗi. Ga Sharif da shi da Abba Fido, sai SD ga da Fatima Ado.
Komai yayi daidai. Yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the kill every show that I go. The money I spend on my own. I thank my fans for the love, and the blessing is from the above. That's why I say. Yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the kill every show that I go. The money I spend on my own. I thank my fans for the love, and the blessing is from the above. Komai yayi daidai.
Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa.
Matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, Matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa.
Kai, wai wannan wace irin rayuwa ne? Wallahi da na sani na zama na a gida. Da ban zo nan gurin ba. Haba. Wai ina wannan ɗan katsirin ustaz ɗin nan ne?
Ko shi ya mutu ne a hanya.
Kar ka ƙara kira min mutuwa.
Ke? An ga ke na ga fa kina wani shishige mun fa.
Wallahi ba watsa ma ƙasan nan.
Ko kun kasa gane halin da muke ciki, ba ku da tunani ne? Me mu fitar akan abin da muke ciki?
To me za mu yanzu?
Baya za mu koma ko gaba? Ba mu san ma ina za mu koma ba, gida za mu ko kuma abin da muka fito nema za mu ɗauko.
Kar ka ƙara jifa na fa.
Ina ga abin da ya kamata mu yi shine mu gano mutum nawa ne namu suke raye kuma mutum nawa ne suka mutu, tunda jirgin nan ya riga da ya kife da mu.
Haka ne. Amma yanzu ya kamata a ce mun sami hanyar da za mu ko kuma mu koma gida ko mu kawai.
To, an ƙi a riƙo miki.
Alhaji, barka dai.
Injiniya, ina gajiya?
Ya ƙoƙari.
Lafiya lau, ya gida?
Ya aikin?
Lafiya lau.
Madam.
Me labari?
Har yanzu babu wani tartibin tsayin inda suke.
To yanzu ne abin yi?
Alhaji, abin da zan yi shine zan yi bincike, idan ban ga komai ba, abu na ƙarshe shine kawai a manta da su a sake wata sabuwar tawagar. Amma ina ganin ba za mu yi haka ba har sai mun zurfafa bincike sosai, mun tabbatar da cewar suna raye ko sun mutu.
Duk abin da ya kamata a yi, injiniya, a ji a yi yanzu, da Allah, da Allah a ji a yi.
An gama.
We are losing money, don Allah a taimaka.
To shi ke. Thank you.
Burin duniyar matasa.
Alhaji.
Hello? Eh? Kana da sun mutu?
Ban tabbatar ba dai tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A to da Allah da Allah ba ai sauri a bincika da Allah, injiniya. Please, da Allah, da Allah, ba na son wani mistake da Allah kaɗan a cikin wannan, saboda Allah, please.
Ok, to shikenan, zan iya bakin ƙoƙarina. Ok.
Yawwa, yawwa, na gode. Ga abu mun kusa samun nasara kuma abu ya zai kasance da haka. Kai.
Yayi yayin nan na gefe.
Ku tsaya kai. Kamar kiɗa nake ji daga nan.
Kiɗa?
A wannan dajin?
Haba malam, ka dai ƙara saurarawa.
Gaskiya fa ni tun ɗazu nake jin alamun kiɗan nan ne ma. Kawai dai magana ce ban ba. Tabbas in dai kiɗa muke ji ai bai kamata mu ci gaba da zama a nan ba. Mu tashi kawai mu nufi inda kiɗan nan yake ko mun samu abu.
Better, we have to leave the place.
Kamata yi mu ɗau kayan mu mu nufi me muke yi a nan?
Mu tsaya me? Me miki me?
Me za mu yi?
Yanzu ko tunanin yan uwanmu ma ba kwa yi? Ba Aliji, ba ke, ba Dijama, ba Tima, ba Nina. Ko tunanin
Kira Allah tsaya saurara mana.
Kaga a gaskiya fa magana Duk mun taho da mutane tare kuma a ce duk babu su.
ba Ustaz ma. Ga su dan bal
Ni ma fa na fara tunani akan wannan
Da kuka samu ba kuɓuta jirgin da ya bare da mu wa yake wannan magana sai yanzu da kowa ya fari. Ba kama kama muka yi muka zo ba, Allah ya haɗa mu a nan gurin zaki tsaya ki kowa ta kansa zai yi ke kike ta suma.
Amma kuma ya kamata in masifa ta samu ɗan uwanka ka jajanta. Mu nawa muka taho, amma yanzu saura mu nawa, mun san me zai faru a gaba. Mu ma fa duk muna da zafin zuciyar nan muka yi haƙuri. Amma har yanzu mun kasa samun daidaito mu je mu cimma riba.
Okay to, no problem. Whatever case it is, do your best, I'm standard.
Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa. Burin duniyar matasa, burin Matasa, duniyar matasa, burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa.
Kamar yadda muka yi muku bayani, wannan shine shirin da yake kasancewa a garin Kera. Wannan shiri shine wanda TV Rahama TV ta ɗauka domin ta nuna al'adu na Fulani da Hausawa wanda suke wannan taro na Kera. Kamar yadda kuke gani na, ina cikin tsakiyar mazaje wanda suke nuna mazantakar su a cikin al'adunsu na Fulani. Kamar yadda mai girma sarki ya mana bayani, ya ce harkar yaƙi, harkar shaɗi ana yin sa ne a ƙarƙashin nuna mazantaka da bajinta. Saboda haka TV Rahama ta zo za ta ɗauki wannan aiki ta nuna muku yadda al'adun Fulani suke, yadda ake samun mazaje a cikin Fulani, yadda ake Fulani suke nuna sakonsu zuwa ƙasar duniya. Wannan taro ne wanda ake yin sa don zumunci, ba don faɗa ake yin shi ba. Duk wanda ya ga makami a nan, ba an zo da makami ba ne domin a aiki da shi a lahanta wani. An zo da makami ne domin a nuna jarumta. Sauran wannan aiki ne na gargajiya, kuma kamar yadda nake muku bayani, wayannan su ne manya-manyan masu kula da wannan al'amari. TV Rahama ta zo ta nuna wa duniya halin da Fulanin duniya suke ciki kamar da muka bayani. Mai sauraro, zan ɗan ba ku dama ku ci gaba da kallon me yake faruwa a garin wannan gari na Kera. Alhamdulillah, Allah ya samu dace. Mai rahoto Aminu Idris Abdullah, Rahama TV.
Hey, Ali G on the microphone. Ah, Jabliz.
Yo, so man, Ali G on this one. DJ Make on the beat.
Oh, na na. Komai yayi daidai. Yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the killer be sure that I go. The money I spend on my own. I thank my heavens for the love, and the blessing is from the above. That's why I say, yayi daidai. Komai yayi daidai. Yayi daidai. I the killer be sure that I go. The money I spend on my own. I thank my heavens for the love, and the blessing is from the above.
Yo, Ubangiji ya baku mu samu da lafiya sannan ya bar mu da ranmu. Kun san da garin wasu gwara garin mu mun cinye ta dan ba maza a gaban mu. Taka gaba ki juya da baya, yan mata ki rawan ki yau babu sanya. DJ Meku ka ba mu kiɗa mana, tsofaffi ma sai su taka rawan mana. A yau kun yi gamo da katar waƙan alaji ne wanda babu ashar. Roll your waist, alimi with the rest. Amma ba ni nan ba baki da case. Mi rayuwa wanda ba kashe sauro, kowa shouting yake da babba da yaro. In na burge ku ku yi mana tafi, amma kar ku bani abinci a murfi.